Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna ma Allah godiya wanda ya haɗa mu a wannan masallaci na Juma'a a wannan rana ta Juma'a. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya rufa mana asiri duniya, ya rufa lahira, kuma Allah ya sa ƙarshen mu ta kyau. A wanda ya asasa wannan masallaci ya gina shi, muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya kai haske kabarinsa, kuma abin da ya bari Allah ya alkinta masa. Duk wanda ya assasa alkhairi domin raya zukatan bayin Allah da kuma raya addinin bayi, muna roƙon shi ma Allah Ta'ala wato kada ya haramta masa rahamarsa. Muna fatan Allah ya ba mu ikon yin aikin alkhairi da ijiye waƙafi kafin mu tafi zuwa wato inda an je ba a dawowa. A ‘yan uwa musulmi, na zaton yau nawa muke ga wata ne na Rabi'u Thani, ya kai 6 ko 7? Har an kai 8? Har an kai 9 wa? Allahu Akbar. Yau muna 9 ne ga watan Rabi'u Thani, hijira na da shekara 1446, kuma ranar ta yi muwafaka da nawa ga watan miladiya? Miladiya nawa ga wata? Na'am, 11 ga watan 10 shekara ta 2024. A jama'an musulmi, mu yi ƙoƙari mu riƙe littafin Allah da kyau ƙwarai da gaske, domin yana daga cikin awamilu thabat riƙo da littafin Allah, wato shine Alƙur'ani, kuma da riƙo da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu riƙe shi gamgam kar mu wasa. Wannan littafin da Allah ya saukar na Alƙur'ani, wato a cikinsa shiryanmu yake. Sannan duk wanda ke karanta littafin Allah, Allah subhanahu wataala zai tsaftace mai, ya tsarkake mai zuciyarsa. To riƙo da littafin Allah tilawatan wa fahman wa tadabburan wa amalan, karanta shi, yawan karanta shi, shi yasa ma ake ce ma karatun littafin Alƙur'ani tilawa, domin karatu na bin karatu, karatu na bin karatu. In ka karanta kai sauka ka dawo, in ka karanta kai sauka ka dawo. Allah ta'ala ya ce innal ladhina yatluna kitaballahi wa aqamus salata, innal ladhina yatluna kitaballahi wa aqamus salata wa atawuz zakata yarjuna tijaratan lan tabur. Innal ladhina yatluna kitaballah, waɗanda ke karanta littafin Allah, tilawa, tilawa, in an yi a bibiye shi. Sannan wato Allah subhanahu wata'ala ya ce sun tsaida da sallah, sun ba da zakka, waɗannan suna fatan wani cinikayya ne da baya tasgaro. Sai aka fara mana da karatun littafin Allah, yatluna kitaballahi. So kuma alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bihi wa man yakfur bihi fa ulaika humul khasirun. Waɗanda alladhina atainahumul kitab, waɗanda muka baiwa littafi, yatlunahu haqqa tilawati, suna karanta shi matukan karantawa. Ulaika yu'minuna bih, waɗannan su ne waɗanda suka ba da gaskiya da shi. Wa man yakfur bihi fa ulaika humul khasirun, waɗanda suka kafirta da shi waɗannan su ne hasararru. Kenan wannan littafin na Alƙur'ani Akwai buƙatan mu yawaita karanta shi domin zukatanmu su tsarkaka. Zunnurain Usmanu bin Affan, Allah ya ƙara yadda da shi, shi yana yin sauka duk kwana 7. Sayyidina Usman alladhi tastahi minhu almala'ikatu, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da shaidan cewa Sayyidina Usman, Annabi ya ce ina jin kunyan Usman, ni ba zan ji kunyan wanda mala'iku ke jin kunyansa ba. Almala'ikatu tastahi min, suna jin kunyan Sayyidina Usman dattijo. Shi yana karanta Ƙur'ani yayi sauka, wato yana yin khatma fi kulli usbu, duk sati yayi sauka. Yake cewa ko da zuciyarmu ta tsarkaka ba za mu ƙoshi daga karanta littafin Ubangijinmu ba da maganan Ubangijinmu, in ji Sayyidina Usman. Shi yasa ma kaga an kashe shi ma yana karanta Qur'ani. Sayyidina Usman, yan tawaye daga Kufa da Basra da Misra sun sauka garin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da nufin fitina, har sai da suka kashe shi. An hana ko ruwan sha a shiga da shi gidansa, sun mu gidan ƙawanya. Daga ƙarshe suka shiga suka dunga saran shi, sai da suka yi mai sara da suka sama da 80. Amma wallahi bawan Allah nan yana karatu Alƙur'ani, bawan Allah nan yana karatu Alƙur'ani. Ayan da jininsa ta tsalla a kai, aya ta 100 da wani abu, fasayakfikahumullahu wa huwa as-sami'ul alim, fasayakfikahumullahu wa huwa as-sami'ul alim. Sayyidina Usman, Allah ya kara mai yarda, ya yawaita daga karanta Alƙur'ani. To shine yake cewa koda walau tahurat qulubuna ma shabi'na min kalami rabbina, koda zuciyarmu ta tsarkaka ba za mu ƙoshi daga zancen Ubangijinmu ba. Abdullahi dan Mas'ud, shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a koyi ma Qur'ani wurin shi. Man ahabba an yaqra al-Qur'ana ratban kama unzil falyaqra'ahu ala qira'ati ibn Ummi Abd. Wanda ke so ya karanta Alqur'ani da dimi-diminsa, da dimi-diminsa da gardinsa, to yayi karatun irin a bisa karatun ɗan Ibnu Ummi Abd, ɗan mahaifiyar bawa. Haka annabi ke ce mushi, Ibnu Ummi Abd, Abdullahi bin Mas'ud. Shi yana yin sauka duk kwana 3 ne, bi ma'ana don rana yana karanta izifi 20. Da haka littafin Allah yana buƙatan yawaita karatu, yawaita karatu domin Allah ya tsaftace zukatan bayi da yawan karatun. Sannan kuma dole ne a fahimci ma'anonin tilawatan, sannan kuma a samu fahaman, ana fahimtar menene saƙon da ke ciki, me umarni, me hani, ƙissan suwa ne ake bamu, mutanen kirki ko mutanen banza, me manufan bamu ƙissan. To kuma baka fahimtar Alƙur'ani sai ta hanyar sunna. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya bar mana abu guda biyu ne: taraktu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di. Na bar muku abinda idan kuka yi riko da su to ba za ku bace ba a bayana. Yace Qur'ani da kuma sunnata. Da haka sunna ita take bayanin Alƙur'ani, ita ke sharhin Ƙur'ani. Abin da ya zo wato mujmalan, sai sunna ta ainihin fayyace maka bayanin. Abin da ya zo bayanin a dunkule, to sai sunna Magana annabi ko aikinsa ko taƙaririnsa ta ce sunna. Sai ta zo sai ta yi mana bayanin abin da ya zama mujmal na alƙur'ani, abin da ya zo a jimlance, sai ƙur'ani ya zo ya maka fashin baƙinsa, a bayyana maka bayanin filla-filla. Allah subhanahu wata'ala ya ce wasariqu wasariqatu faqata'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah wallahu azizun Hakim. Cikin suratul ma'ida, ɓarawo namiji da ɓarauniya ta mace, Allah ta'ala ya ce ku yanke hannayensu sakamakon abin da suka aikata, kuma wannan uquba ne daga Allah. Allah buwayayyen sarki ne kuma mai hikima, da haka ya isa ne ya ce a yanke hannun, sannan kuma akwai hikima cikin yanke hannun. To wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayanin menene ina za a yanke a hannun. Yace mafsil nan gaban nan ta dama ita za a yanke. Sannan a wannan ayin ba za ka fahimci menene idan mutum ya sata za a yanke mai hannun ba. Sai da manzo Allah ya bayanin idan mutum ya saci rubu'u dinar ne. Kaga bayani ya zo a dunkule, amma dole sai an yi sharhi. To ba ka iya fahimtar Ƙur'ani sai ta hanyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ta hanyar sharhinsa. Shi yasa waɗanda suke cewa su ba ruwansu da hadisi, su Ƙur'ani kaɗai suka riƙa, to sun yi kuskure babba, domin ba ka raba magana annabi sallallahu alaihi wasallama da alƙur'ani a wurin bayani. Bai yiwuwa ka gane littafin Allah ba tare da bayanin sunna ba. Allah ta'ala ya ce a tsaye da sallah kuma a bada zakka. To amma duka sunna ne ta bayanin yadda za a tsaye da sallah, me za a karanta cikin sallah, yaya raka'o'in suke, adadin raka'at yaya suke, duka manzo Allah ya bayani. Lokacin da ka ce ba ruwanka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to kai tsaye ko ka ce kai ɗin nan kana tare da Qur'ani ba gaskiya ba ne, ba kama tare da Alƙur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce an bani Qur'ani da misalinsa tare da shi, wa mithluhu ma'ahu, an bani Qur'ani da irinsa tare da shi. Sunna kenan. To karanta Qur'ani tilas ne kuma a fahimci ma'anan. Fahimtar ma'anan kuma ya dogara ne da yadda manzo Allah ya fashin bakin yayi bayani sallallahu alaihi wasallama. Ku duba ayan da take cewa allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Ina zaton cikin suratul an'am ko? Allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulm, waɗanda suka yi imani ba su cakuɗa imaninsu da zalunci ba, ula'ika lahumul amnu, waɗannan su ne suke da cikakken aminci duniya da lahira. Ula'ika lahumul amn wa hum muhtadun, kuma su ne shiryayyu. Sai sahabbai suka ce ayyuna ya rasulullahi lam yadhlim nafsa, ya manzo Allah to waye cikin mu bai zalunci kansa ba? Sai manzo Allah ya ce ba abin da ake nufi ba kenan, ba ku ji faɗin Allah ba cikin suratul Luqman, inda Allah ta'ala yake ba mu wasiyar Luqman, yake ba mu labarin wasiyar Luqmanu ga ɗansa. Wa idh qala Luqmanu li ibnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la zulmun azim. Ka tuna lokacin da Luqmanu yake ma ɗansa wasici, ya ce ma ɗansa yana mai wa'azi, ya bunayya la tushrik billah, ya kai ɗana kar kai shirka da Allah, inna shirka la zulmun azim, lalle shirka zalunci ne babba. To wannan shirka abin da ake nufi nan shine alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi shirkin kenan. Sai manzo Allah ya musu bayani.
Saboda haka akwai buƙatan karanta Alƙur'ani da kuma fahimtar ma'anoninsa bisa yadda Annabi ya bayani sallallahu alaihi wasallama. Annabi yana da almajirai wanda suka fahimci hanyansa cikakken fahimta, su ne sahabbai. Su ma za ka ji suna bayanin Ƙur'ani irin yadda annabin ya koyar da su. Su ma suna da ɗalibai tabi'ai, su ma sun koyar da su irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar da su fassaran Alƙur'ani. Kama Abdullahi ɗan Abbas, Annabi sai da ya mai roƙon Allah ya ce Allah ka bashi, Allahumma allimhu alkitaba wat ta'wil, Allah ka sanar da shi littafinka kuma ka bashi ilimin fassara. Sayyidina Ali yake cewa wato Abdullahi ɗan Abbas in yana fassaran Qur'ani kai ka ce yana kallon gaibi ne yake fassara, saboda albarkan addu'an Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'aikin Allah ya mai du'a'i ya samu albarkan. Gashi kuma yana daga cikin ƙananan sahabbai, masu ƙarancin shekaru cikin sahabbai, yana cikin sigarus sahaba, Allah ya ƙara mai yarda. To amma shi ilimi ba shekaru bane, ba shekaru bane, kyauta ce ta Allah. Allah ya ga dama sai ya ba ɗanka ilimin da ya daga naka ya shanye, sai ba almajirinka fahimtar da ya fi naka. Ko? Haka Allah yake baiwansa. To saboda haka nan tilawan Ƙur'ani tare da fahimtar ma'anonin da tadabburi kuma, lokacin da kake karanta littafin Allah ana son ka rinka tadabburi. Ijalatul ma'ana fi dhihin ko fil fikr, ka rinka juya ma'anan, kana hararo da ma'anan a cikin kwakwalwanka da tunaninka. Tadabburi shi ke sa mutum yana karanta Alƙur'anin yana yin kukan zuci ko yana yin kukan hawaye. Iqra'ul Qur'ana wabku, iqra'ul Qur'ana wabku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku karanta Alƙur'ani kuma ku yi kuka. Fa in lam tabku fatabaku. Idan ba ku yi kukan ba, sharab sharab ku yi kukan zuci, ku yi kukan zuci. To tadabburi a cikin karatun littafin Allah amrun daga cikin haƙƙin littafin Allah ne shi ma tadabburinsa, a tadabburin me ake karantawa. Sannan kuma yana cikin hakkin littafin Allah shine kuma abin da ka fahimta kai aiki da shi gwargwadon ikonka. Abin da aka hane ka cikin Ƙur'ani ka bari kwata-kwata. Wannan alama ce ta cewa mutum ya ba littafin Allah hakkinsa. Da haka jama'a mu yawaita daga karanta littafin Allah subhanahu wata'ala. Magabata sun ci nasara ne ta hanyar riko da Ƙur'ani da sunna. Kuma babu abin da ke baka tabbata kan addini irin ka karanta littafin Allah, ka fahimce shi, ka yi tadabburinsa, ka yi aiki da shi don neman yardan Allah. Ba abin da ke dogar da ƙafanka, ƙafarka ba za ta zame ba duk fitina, duk ruɗin rayuwa da ruɗin shedan, sai kaga Allah ya ba bawa sabati, sai ga bawan Allah ya tabbata. Yanzu sai na Usmanu bai ishe ya nuna maka sabatin shi ba, fiye da kwana 40 an hana shi ya fito masallacin manzan Allah ya limanci a matsayin shi na khalifa, amma kuma bai daina karatun Ƙur'ani ba, bai isa ya nuna maka sabati ba. Sayyidina Aliyu bayan da basu yi ba da shi ya ba su dama su zo su yaƙi waɗannan 'yan tawayen. Sayyidina Usmanu ya ce ƙaddara ce wanda Allah ya riga ya zartas. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya riga ya gaya mun haka zai faru. Manzo Allah sai da ya keɓe Sayyidina Usman ya gaya mai duk wannan fitinin, ya ce kuma ya Usmanu ka yi haƙuri, Ya ce ka yi haƙuri. Ya ce kuma za su nemi ka kwaɓe rigan da Allah ya tufatar da kai, to kar ka kwaɓe wannan rigan, duk yadda suka ka kwaɓe, ma'ana wai ka ije halifancin nan, kuma wannan riga ce Allah ya tufatar da kai ita. Shi yasa waɗannan halifofin da kuke gani ko Allah ne ya naɗa su, Allah ne ya naɗa su. Abubakar, Umar, Usmanu, Aliyu, waɗannan khulafa'ur rashidun ɗin da kuke ganin su, almahadiyun, wanda annabi ya ce ai riko da hanyar da suka bi, naɗin Allah ne. Usmanu za su nemi ka cire rigar da Allah ya tufatar da kai, kar ka cire, ma'ana ka cire kanka daga halifanci ka ce ba ka yi, to kar ka yi wannan. Kuma wallahi bai yi ba. Daren da za a kashe shi ya yi mafarkin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai na Aliyu ya so ya zo, ya ce wannan kaddara ce. Maganan ƙarshe da ya gaya musu ya ce na yi mafarkin manzan Allah da Abubakar da Umar sun ce isbir Uthmana fa innaka tuftiru indana, isbir Usmana fa innaka tuftiru indana. Ya kai Usmanu ka yi haƙuri, gobe a wurinmu za ka yi buɗe baki. Tun da ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan idan mai albarka ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya ga Annabi a mafarki, ya ga Abubakar, ya ga Umar, duk ya san su. Saboda haka yaƙini yake da shi, shi yasa kashe gari kawai sai ya ɗauki azumi. Kuma sun kashe shi yana azumi, yana karatun Alƙur'ani, yana mai haƙuri, yana mai dauriya. Ya ka yana cikin abin da ke baka tabbata da dogewa akan imani da dogewa kan shari'a. Duk inda abu ya kai ya komo, kana nan bisa kan abin da aka san ka a jiya da shekaran jiya da shekaran da ta wuce da shekarun da suka wuce, kana nan akai. Ɓanna ba ta zamowa abu mai kyau gare ka. Ɓanna a jiya da ka santa ba za ta zama abu mai kyau ba a yau. Kuma abu mai kyau da ka sani a jiya, a idanka ba za ka gan shi a matsayin ɓanna ba a yau. Wannan sabati kenan. Ka samu sabati. Shedan bai ƙawata maka ɓanna ka gan shi mai kyau, kuma bai ɓata maka kyakkyawa ka gan shi ɓanna. Domin shedan na ƙawata ma bayi. Afaman zuyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasana.
Inna Allah yudillu man yasha.
Eh? Inna Allah
Inna Allah yudillu man yasha.
Allah yana batar da wanda ya so, ya shiryar da wanda ya so. Wata ayan Allah ya ce wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum anis sabil wa kanu mustabsirin. Shedan ya ƙawata musu, ya ɓadda su akan hanya, bayan da ko sun kasance suna gani ferfes. Saboda haka as-sabatu, in ka samu sabati akan addini, sababiyan riko da littafin Allah da sunna, tilawatan wa fahaman wa tadabburan wa amalan, to shedan bai da iko a kanka. Saboda idan ka karanta littafin Allah ne zaka ga cewa babu wani abin dogaro sai Allah. Babu wanda ake neman tsari a gurinsa sai Allah. Ba wanda ke azurtawa sai Allah. Ba wanda ke riƙe arziki sai Allah. Ba wanda ke kasawa ya bayar sai Allah. To kana fahimtar Ƙur'ani, wani bai zuwa ya ce maka arzikinka guri na yake, in ka yi ɗa'a ka samu, in baka yi ɗa'a ba ka tafi da yunwanka. Ba wanda zai maka wannan barazanan, saboda ka san inna Allah huwar Razzaq, Allah shine mai azurta bayi, dhul quwwatil matin. Allah shi ke kasawa ya bayar. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Kuma duk wani wanda arzikinka ya zo ta hannunsa masinja ne.
Masinjan Allah ne zai kawo maka. Allah ta'ala shi ke azurta bayi, shine ar-razzaqu, shine al-wahhabu, shine al-fattahu, shine al-jawadu. Al-jawad. Da haka baka ganin mumini wanda yake karanta littafin Allah, yake fahimtar littafin Allah yanda ya kamata, yake karatun sunnan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama irin yanda ya kamata, kuma yake yawaita du'a'i, dan yana cikin awamilus sabat shi ma du'a'i, addu'a. Kar ka taɓa ruɗuwa da aikinka, kullum ka rinka ganin baka yi komai ba. Me kai? Yaushe ka ba da hakkin Allah? Kai awa ne? Baka bin Allah bashi, sai dai Allah subhanahu wataala ma shi ke bin ka bashi. Saboda haka mumini yana tafiya ala basiratin, ala basiratin min dini. Ku duba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai wanda yake annabi kyauta? To ko shi ya ce shi innama ana Qasim, ni ina rabawa ne in baku kawai. Wallahu huwal mu'ti, Allah shi ke bayarwa. Jama'a kun san al'amarin ishu ɗin arziki da azurtawa, fafutukan neman abinci, fafutukan neman arziki, ba inda ake darjewa irin wannan gurin. Ka roƙi Allah ya tabbatar da kai, ka yadda cewa Allah shi ke bayarwa. Yabsutu rizqa liman yasha, la shi ke azurta, shi ke shimfida arziki ga wanda ya ga dama ya ce. Wallahu yaqbidu wa yabsut, yaqbid wa yabsut, shi ke damƙe arziki ga wanda ya ga daman ya damƙe ma ya hana. Shi na Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cikin abin da ke ba mu sabati kan addini. Domin wallahi awamilu sabat ya kamata mu riƙa su, mu riƙa su, abubuwan da suke ba da sabati a lokacin fi zamanil ghurba, fi zamanin taghayyurat, lokacin da al'amura suke caccanzawa, lokacin da mutane suka zama mayin duniya, kai kana nan mayin lahiranka, kana nan maye ne amma na al'amarin lahira. Lokacin da mutane suke sayar da lahirarsu a basu duniya, kai kuma kana nan kana ƙoƙarin sai ka samu lahira, ba za ka sai da ainihin lahiranka ba a kan duniya. Da haka muna buƙatan addu'a. Addu'a yana daga cikin awamilu sabati. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ma min shay'in akramu ala Allah min addu'a. Ba wani abu mafi karamci gurin Allah irin addu'a. Ku duba yadda Allah ta'ala ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangijinku ya ce ku roƙe ni zan amsa muku. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, lalle waɗanda suke girman kai suna watsi da bautana. Sai kira addu'an a farkon ayan sai ya ce addu'a, a ƙarshe sai ya ce ibada. Shi yasa ya tabbata a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wato inna du'a huwal ibada, addu'a shine bauta. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, waɗanda suke girman kai suke watsi da bautana, sayadkhuluna jahannama dakhirin, tabbas za su shiga jahannama dakhirin, bi ma'ana zalilin haƙirin, za su shiga jahannama ƙasƙantattu wulaƙantattu, za a ɗaure su a wurwura su cikin jahannama. Ashe mutum ya girman kai baya roƙon Allah to akwai matsala. Shi yasa mata annabi take cewa, aka tambaye ta me addu'an da annabi ya fiye in ya shigo ɗakin ki, sai ta ce addu'an da ya fi, kai ma bari ka ji malam, a matsayinka na farar hula, ni ma in ji a matsayina na farar hula, batalake gidan imani, shi annabi fil marshal ne gidan imani.
Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da wadatan imani, amma bari ku ji yawan addu'an da yake yi. Ta ce abin da ta ji Annabi yana yawan yi cikin in ya shigo ɗakinta, yana yawan cewa Allahumma musarrifal qulub sarrif qalbi ala ta'atik. Allahumma musarrifal qulub sarrif qalbi ala ta'atik. Ya Allah mai juya zukata, ka juya zuciyata akan yin maka da'a. Haka mata Annabi ta ce ba addu'ar da ta ji Annabi yana yawan yi irin wannan. Ku duba yadda yake in ya sujada, shi ma matar shi ta ba da wannan. Ta ce ta je shi yana Allahumma inni a'udhu bi ridaka min sakhatik wa bi mu'afatika min uqubatik wa a'udhu bika mink la uhsi sana'an alayk anta kama asanaita ala nafsik. Duk wannan yana nuna maka tsananin tsoro na Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da shi. Ya Allah, ina roƙonka bi ridaka. Rida, Allah yana da rida, siffa ce ta Allah, yarda. To zaka iya yin roƙo da sunan Allah, kuma zaka iya yin roƙo da siffa tasa. Ina roƙonka ka tsare ni daga fushinka ta hanyar yardanka. Ina roƙo da yardanka ka tsare ni daga fushinka. A'udhu, ina neman tsari, ina neman tsari bi ridaka, wato wurinka nake neman tsarin. Wannan siffan taka ta yardan, ba Allah yana da siffa ta yarda ba? Ba shi ya ce ma radiyallahu anhum wa radu anhu ba? Ya ce sahabbai ya yarda da su, Allah ya yarda da su, su ma sun yarda da shi. Da haka Allah yana da yarda, kuma za ka iya roƙon Allah da yardansa kamar yadda za ka roƙe shi da sunan shi. Yardan nan siffa ce tashi, za ka iya roƙon shi da shi, ka yi tawassuli bi ridahu min sakhatika, don ka tsare ni daga fushinka. Don Allah in yi fushi da kai ka lalace. Gara kowa ya fushi da kai, duk duniya kowa ya fushi da kai, ka samu yardan Allah. Amma in Allah ya fushi da kai, in duk duniya sun ce sun yarda da kai, baka samu komai ba. Khasirta. Wa bi mu'afatika min uqubatik, ina neman ka tsare ni daga uqubanka, ka tsare ni daga uqubanka, azabanka. Bi mu'afatika, ta hanyar tsarewanka. Mu'afat, ka tsare ni, ka kare ni kar in fada ma uqubanka. To wannan mu'afat din naka shi nike neman ka tsare ni daga uqubanka. Wa a'udhu bika minka, Allahu akbar. Wa a'udhu bika minka, ina neman tsarinka daga gare ka, ina neman tsarinka daga gare ka. Allah ya ba wanda zai iya tsare ka daga Allah sai shi ya tsare ka daga kanshi. Kuna fahimta jama'a? La uhsi sana'an alaik, ni bana iya lissafi yabo a kanka. Anta kama asanita ala nafsik, kai ɗin nan ya Allah ina yabanka kamar yadda ka yabi kanka. Na'am, ya zo. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu riƙe littafin Allah tilawatan wa fahaman wa tadabburan wa amalan, sannan mu riƙe sunna, sannan kuma kar mu wasa da addu'a, kuma mu dogara ga Allah a cikin al'amuranmu. Allah ka yafe mana abinda muka faɗi daidai, Allah ya ba mu lada, wanda mu kuskure Allah shi yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.